على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, mune wa Allah godiya da ya sake dawo da mu wannan makaranta mai albarka wadda muke karatun wato Yaƙutatul Farida, sharhin Yaƙutatul Farida, wato Durratul Kharida, wanda shi Maulanmu Shehu Nazifi yayi wato matani kuma yayi sharhi, kuma duka wannan yayi tazkira dan tunasarwa ga muridai da almajirai ɗan uwa. To kuma mun kwana a yanda Shehu ya gama maganganu kan abin da yake wato ya dangance muridi na halwa da kaɗancewa da abin da ya kamata ya yi wurin kaɗaicewarsa domin gyaran zuciyarsa. To bayan ya gama wannan sai ya shiga kuma wani wato babin na daban, wato na mu'amalar mutum idan an yi halwar, an yi riyadar, an yi azkar ɗin, to kuma kada a mu'amala a zo a dinga aikata abin da za a dinga lalata wannan aiki da aka samu aka yi aka amfana. To shine a baiti na gaba yake cewa tajannab anil aymani inda takhatibi wala tagfalan min halliha bil mashi'ati. Yace tajannab anil aymani, ka nisanci yin rantsarantse, ka dinga rantsarantse, ya ce to ka nisanci wannan. Inda kitabi lokacin ko kuma inda takhatibi lokacin da kake yin magana, to ka nisanci yin rantsarantse. Wala tagfalan an halliha, idan kuma ka yi rantsuwar, harshenka ya gabata yi rantsuwar, ya ce kada ka rafkana wurin warware wannan rantsuwar bil mashi'ati. Mutum ya ce in sha Allah bayan ya rantsu, saboda ya kuɓuta daga kafara ko kuma wato zunubi ko dauɗa ta rantsuwa wanda mutum yake haɗuwa da ita in yayi. Sai ya ce ka nesanta, wato mun riga mun fassara wannan. Wahiyar qasm inda takatibi, wato rantsuwa kamar me, kamar ka ce bala wallahi ko la wallahi wa na'am wallahi wa ammatil balwa bizalika. Wato wannan ya kawo misali ne na lagol yamin. Ma'ana ita rantsuwa kaso uku ce yadda malamai suke faɗa, malaman fiqh. Kaso uku ce, ka ƙetara ma zuwa uku. To na farko ita ce wannan wadda malam ya ba da misali, mutum ya rantse duk abin da zai sai ya rantse, ba kuma wanda ya nemi ka rantse, shi ne ake ce mata lagol yamin. Akwai kuma rantsuwa da ake ce mata yaminul gamus, wanda mutum zai rantse ya san kuma ƙarya ne, shi ne zir, muke ce mata shaidar zir. Akwai kuma wato yamin mun akada, wato rantsuwa da mutum ya ƙulla ta da wani abu kan cewa sai ya yi abu ko ba zai yi abu, to shi ne rantsuwar ta zama wato haka. To ita lagol yamin ɗin nan ita ce wadda mutane ke yin ta koyaushe. Ana ce mata lagaw, an ce mata lagaw saboda yasasshiyar rantsuwa, mutum yana ta yin ta yana jefar da ita a cikin zancensa. Kawai mutum ya dinga jefa ta, ba a ce yayi ba yayi. Gashi nan ya ce kamar bala wallahi. Ka ce wani ka je wuri kaza, ya ce wallahi na je. Ko kuma yaushe za ka je, ce wallahi sai gobe za ki. Mutum zai duk abin da zai faɗa sai ya ce wallahi. To shine ya ce ka bala wallahi ko la wallahi. In za ka ce a'a sai ka ce wallahi, in za ka ce eh sai ka ce wallahi. To ka gani, saboda haka sai yake kawo misali da ita. To shi ake ce mata lagawul yamin, yasassiyar rantsuwa. Ko kuma yaminul gamus. Ita kuma yaminul gamus ita ce wadda an ce mata gamus saboda tana dilmiyar da wanda ita cikin zunubi. Mutum ya san abu ƙarya ne sai ya ce, sai ya rantse, ya ce wallahi tallahi kaza, kuma ya san ƙarya ne. Ko ai rikici da ɗan uwanka ya ci kuɗin wani ya cinye, ka zo ka ce za ka yi masa shaida, za ka kare shi, wallahi tallahi bai ci ba. To ita ce yaminul gamus, saboda a take mutum ya dilmiyar da kansa a cikin zunubin. To waɗannan rantsuwa guda biyu saƙo ne.
Zunubi ne Allah ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wanda yake yin su kuma ya tuba ya bari. Su ba a yi musu kafara, sai dai suna kwaran mutum ta yanda bai sani. Shi yasa shi wani zifi ya kawo, kai zikiri, kai ibada, kai waye, kai waye, kai halwa kamar yadda ya gabatar, ka zo kai rantsuwa ƙwaya ɗaya ta ruguza ma aikin. Shi yasa ya kawo ta saboda muridai su gane. To ita kuma mun akadan nan ita ta kasu gida biyu. Akwai siga barra da kuma siga wato mukaffara. Wato ita siga barra ita ce wanda in mutum ya yi ta ba shi da kafara a kansa, sai ya aikata abin da ya ce ba zai aikata. Mutum ya ce wallahi tallahi a wannan watan da muke ciki har ya ƙare ba zan je kasuwar Kurmi. To wannan ba komai a wuyansa. In wata ya ƙare ba komai a dama can bata hau kansa. Shi yasa aka ce mata barra. Matsalar ta ka je kasuwar Kurmin kan watan ya ƙare, sai ka fara ta wani. To kuma akwai munakada wata an riga an wato mukaffara, ita kuma in ka yi ta an rataya maka ma wato kafara a wuyanka. Abinda zai hana ka ka yi kafara shine ka aiwatar da wannan abu, shine zai sa ka kai kafara. To ita ce irin wanda in mutum ya yi a wani wurin aka nema ake nema ma mutum ya yi kafara. Ya yi kafara kamar mu ce wallahi tallahi yau sai na saki matata, ya faɗi wannan. To abin da ake so ita kaga wannan kafarar wannan ita wato wannan mukaffara ce. In bai sake ta ba, kafara ta hau wuyansa. Saboda haka sai a ce to mutum ya yi kafara kai ya sake ta. To ita wannan idan mutum ya ce wallahi tallahi ya yi rantsuwa akan abin da shi kuma sai ya ce wallahi yau ɗin nan sai na saki matata. To wannan kafara a take ta hau ma wuyansa an rataya mai ita. Sai ya sake ta. Sai ya sake ta dole. Abinda zai hana shi kafara ya sauta. Ka gani? To saboda haka ita kaga ta ya bambanta da ya ce wallahi ba zan sake ta ba. Ta zama barra kenan. Cewa i wallahi sai na sake ta. To kafara ya rataya ta a wuyansa. Abinda zai kwance igiyar kafara a wuyansa ya sake ta. To su ne waɗannan. To waɗannan wannan ta ƙarshen ita ake wa kafara. Waɗancan biyun ba a yi musu kafara. Eh. Sai ne sai ya ce wa fi jami'in sagir, ya zo cikin jami'in sagir, wal bala'u muwakkalin bil qawli, shi bala'i ana wakilta shi da faɗin baki. Eh, abin da muke cewa da shi baki, to ana wakilta shi wato da zance ne. Ma qala abdun li shay'in la wallahi la af'aluhu abadan. Eh, sai ya ce wallahi wallahi bazan aikata ba har abada. Eh, to ya ce illa taraka shaytanu kullu amalin, in dai shaydan ya ji ka faɗi wannan, duk aikin da yake ciki zai bar aikin ya taho wurinka, saboda ya ji ka buɗe min wata kasuwa. Eh, wa walija bizalika fitnatan hatta yu'simuhu, ya ce sai ya shiga ya haɗo wata fitina da zai jawo rantsuwan nan ta karye, jefa ka cikin zunubi. Saboda ga aiki ya gani yana neman, ya tafi neman aiki, ga aiki, ai sai ya bari ita wajenka. To shine ya ce ai yuqihu fil ismi wal hinsi, sai ya jefa mutum a cikin zunubi da karya rantsuwa. Wa fihi, ya zo cikin jami'ul sagir, ya ce alhalifu rantsuwa hinsu aw nadamu, ɗayan biyu ne. Rantsuwa karya rantsuwa ne, karya rantsuwa kuma zunubi. Aw nadamun, ko kuma in baka karya rantsuwa baka dage kai ba za ka yi wato kafara ba, to kuma nadama ta biyo baya. Kamar misalin nan da muka ba, wallahi sai na sake ki. To in baka sake ta ba dole ka yi kafara. Ko kuma baka son kafara ka sake ta gobe ka dinga cewa da ka sani ba kai ba. To ita rantsuwa dama haka take. In dai an yi ta ko a faɗa zunubi ko a faɗa nadama, ita haka take. Eh. Wali zaƙila, saboda haka aka ce mubadaratul insani bil yamini, wato Wato gaggawan mutum yayi rantsuwa alamatin ala nifaqihi, wato alama ne a bisa cewa shi munafiki ne. Wa kulqihi, da kuma wato lalacewar ɗabi'arsa idan mutum yana yawan, aka ga yana yawan rantsuwa. Wa fihi, ya zo cikin Jami'in Sagir ne, halifu billahi, ku rantse da Allah, wa birru, kuma ku kuɓutar da rantsuwar ku in kun yi, wasduqu, ku yi gaskiya, fa inna Allah yuhibbu an yuhlafa bi, Allah yana so a rantse da shi. Wato kaga ashe ita rantsuwa ma ibada ce, ibada ce an yi ta a mahallinta, domin Allah yana so a rantse da shi, ai isassa ce a rantse da shi. Dan haka ne ai ba a rantsewa da wani Allah. Malamai duk sun yi magana, babi ne babba akan rantsuwa, almajirai su duba su gani. Ba a rantsewa da wani Allah saboda a girmama Allah ne. Ubangiji a girmama shi, ba a cewa na rantse da kaza. Malamai duk sun yi wannan bayane-bayanan, wataƙila ban sani ba ko zai faɗa a nan gaba. To wannan ne ya jawo ko da mutum ya ce na rantse da manzon Allah, annabi ya hana, ba a rantsewa da shi. Ba dan bai isa a rantse da shi ba, a ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abin da yake so ya ga Allah kawai ake wa. Saboda haka sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ka umarce mu mu dinga ma sujada. Haka suka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ai da zan ce wa wani ya wani sujada, da na ce mace ce wa mijinta. Kaga kenan shi annabi ma tun ya wuce matsayin ma sujada. Su kuma da suka ce su yi masa sujada, sun san ya isa ya masa sujada ne, ba kuskure suke. Ai ita sujada gaisuwa ce kawai. To amma a ba akwai wanda ake cewa da shi personalities. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina so ya ga wasu abubuwa na Allah ne shi kadai, ko da ya cancanci abun a barwa Allah shi, yana so kar a haɗa shi da shi a ciki. To saboda haka dan a fiqhun hadisin mutum ya kula, da zan ce wa wani wani sujada, ma'ana da hakan za ta yi, da na ce mace ta wa miji, ma'ana abin da hadisi yake ce ai miji ma ya isa ai mace ta masa sujada, ba ni ba. Miji, duk namiji da yake da aure ya kai matsayin matarsa, shine fiqhun hadisi, ya kai matsayin mace ta masa sujada. To amma mu muna so mu ga ita sujadan nan an bar wa Allah shi shi kaɗai, ba haɗa shi da wani. Ko shimfiɗa ce aka zo aka shimfiɗa ana aka ce ta malam ce, za ta yi wa shimfiɗar ta wani almajiri ce, ya san malam zai zo ya je ya ɗauko ya shimfiɗa. Haka a daidai lokacin da ya shimfiɗa ba zai yadda wani ya hau kai ya zauna ba, ko da shi almajiri. To haka sujada take. Saboda haka rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama malamai suka ce kuskure ne kar ai. Sai suka hana, suka ce kar kai, suka ce wanda ya ce na rantse da Lata da Uzza, sai malamai suka yi tilafi. Sai wasu suka ce kafiri ne ya kafirta, wasu suka ce a'a ya aikata haramun. Ai sai an tambaye shi me yasa ya rantse da Lata da Uzza, su yake bautawa, su ne allolinsa? Ai kafirci bai da sauƙi, in ji wasu malaman fiqh haka suka ce, kawai dan ya rantse da Lata da Uzza, Allah ne, annabi ne ya ce kar a rantse da kowa sai Allah, to shi kuma ya aikata babban sako, yayi kaba'ira, kawai haka suka ce. Amma magana shi kafiri ne sai an ji cewa rantsuwar da yana nufin su ne Allah, ko kawai wata shegantakarsa ce ta sa yayi, sai a sa shi ya tuba. To kaji malamai masu adalci. Ba kafirci ba sauƙi ne da shi ba. To haka ma rantsuwa take. Idan mutum ya rantse da manzon Allah, to a yadda gashi Allah ya kamu zamani, in mutum ya hau mulkin siyasa sai ya zaɓi abin da zai rantse da shi, sai ya rantse. Ko a kotu sai a ce za ka rantse da Allah ko za ka yi ɗau alƙawari. A kotu ma ba dole sai ka rantse da Allah. Saboda me ma'anar rantsuwa tana nuna cewa kana ganin girman wani abu, ba za ka shigo da wasa a cikinsa ba. Saboda haka wasu malaman suka ce in mutum ya ce na rantse da annabi, na rantse da tsohona, na rantse, a yadda. Amma a ce masa ya kamata ka daina. Saboda ba zai wasa da tsohonsa ba. To ka gane, to Allah ya ce yana so a rantse da shi. Sannan waruwi an rawaito alifu billahi, ku rantse da Allah, wala tuhlifu bi abaikum, kada ku rantse da iyayenku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To me zaka fahimta ana? Ai abin da annabi ya zo ya tara ana yi ke. Zuwa ya tara ana rantsewa da Lata da Uzza. Yanzu A zamanin annabi gashi annabi yana tsaye, mutum ya ce na rantse da Lata da Uzza, kafiri ne mutum. Ba wata magana, wannan ba saɓani. Mutum ya faɗa ice a wannan zamanin bayan Lata da Uzza suke rantsiya da ita, ya zo ya hana su suka daina, suka koma rantsiya da Allah da zatin Allah. Sai kawai rana ɗaya ka ce saboda Lata, to ka koma kenan. To da bambanci kuma a yau mutum ya ce na rantse da Lata da Uzza, saboda me? Ba su dama mu ba mu ma san su ba, ba mu san su ba. Ka gane? Shine bambanci da wayancan. Eh, kuma ya tara ana rantsiya da iyaye, iyaye ne akan su sai an zagi uban wani sai a yaƙi na shekara. Ka gani? To annabi fa da haka da gumin goshi ya raba su da wannan, kuma ya hana su da rantse-rantse da iyayensu. Duk wannan al'adun da urfin mu ba mu da shi. Saboda haka a wasu ƙasashen musulmin mutum ya ce na rantse da mahaifina, ba wani sabon abu ba. Mutum ya je irin ƙasashen Iraki da sauransu duk zai ga wannan. Eh, mutane suna yin wannan, duk da dai ana jingina wannan da jahilci da al'ada da sauransu. Eh, saboda haka ya ce kar ku rantse. Wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka aw kafara. Wanda duk ya rantse da wani Allah, yayi shirka da Allah ko ma ya kafirta. A cikin hadisin haka yake. A gani? Saboda a zamanin Lata da Uzzan da ya aka kore su. To yanzu kuwa fa wayewa ta kai wayewar da ba ma yanda za a yi wani ya bauta Lata da Uzza, babu. Duk raunin addinin mutum ba zai bauta Lata da Uzza ba. Da wannan maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba wato ainihin jama'ar da suka musulunta da duk wata dauɗa ta jahiliya. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, to wannan fa alherin ma mu ba ma ganin sa. Mu ba wannan abin da aka yi ta kokawa da shi a raba musulman wancan za mu ba mu san shi ba, mu bai shafi, bai taba mu ba ma. Bai taba mu ba. Wannan shirkan ba mu santa ba, ba mu da ita. Idan mutum ya zo ya ce zai raba mu da wannan shirkar, to ya ba kansa aiki, dan ma mu bata shafe mu ba balle a raba mu da ita. Ba mu taɓa sujada ga wani Allah. To ka gani, balle a guje mana komawa yanda muka fito. Daga Allah muke kuma zuwa ga Allah za mu koma. Eh. Wa anu sallallahu alaihi wasallama aidan man halafa yaminan fa huwa kama halafa. Wanda duk ya rantse rantsuwa to yana nan yanda ya rantse. In qala huwa yahudiyyun fa huwa Yahudi, ce wallahi ni in ba kaza ba ba yahude ne. Mutum ya faɗi wannan, annabi ya ce to ba yahudan ne. Wa in qala huwa nasraniyyin, in kuma ya kuma rantsuwa ya ce wallahi shi in ba kaza ba shi ba nasari ne, annabi ya ce fa huwa nasrani, shi ba nasara ne. Wa in qala huwa bari'un min anil islam wa huwa bari'un al in dai ba kaza ba shi ba kaza ba, ko abu kaza bai yi kaza ba, to shi ba ya bar musulunci. Ya faɗa haka. To annabi ya ce to a nan wurin ya rabu da musulunci, saboda ai ba a kiran Allah dan ai mai wasa ko ai mai izgi. Da Yahude da Manasare abokan gaban Allah ne, kuma ka kira sunan Allah ka rantse ka ce kai shi ne, ko kuma mutum ya ce ya rantse kaza ya bar musulunci in abu kaza bai kasance ba, ya rantse kuma da sunan Allah kuma ya gaya wa Allah ya bar addini, kaga mutum ya yi wa Allah izgili ke. To ka gani, qalu ya rasulullahi wa in sama wa in sallah, suka ce ko ya azumi ko ya sallah, ya ce ko ya azumi ko ya sallah. Kaga wannan rantsuwar ta fi illa. Ga ta annabi ya ce ko mutum ya azumi ko ya sallah, in ya faɗa haka ya bar addini. Ka gani? To wannan rantsuwar har yanzu nan hukuncin ta bai canja ba, dan mun san Yahudu, mun san Nasara, mun san kuma barin musulunci, mun san. Kaga wannan ta fi wa'ancan na baya hatsari da aka faɗa. Wafi ya zo cikin wato Uhudul Muhammadiyya da Awariful Ma'arif, wato uhiza alaina al-ahd al-am min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an karɓan mana alƙawari na gama gari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah nuksiral halifa billahi, wato kada mu yawaita rantsuwa da Allah azza wa jalla ala bai'in, wurin ciniki, au shira'in, ko kuma wato siyan kaya, au hikayatin, ko kuma wato ba da labari, ita ce lagawul yamin. Hikayatu shay'in min alwaqa'i, wato abubuwa da suka auku, almuta'ajjibi min hawa da ake mamaki ta, wa nahwi zalika, da wato makamancin wannan abun ban mamaki ne ka dinga wallahi tallahi kai ta faɗa. Sai ya ce mai ijlalan lillahi ta'ala, Saboda mu girmama Allah, kar mu mai da Allah abun wasa. Wa in sabaqa lisanina, idan harshen mu ya rigaya, wannan magana ake gaya muridai, kamar majalisi ne na muridai. Idan harshen mu ya rigaya ilal halifi billahi ta'ala, wato idan mutum harshen sa ya darje ya rantse da Ubangiji, fi shay'in min al-umuri, a cikin wani abu daga cikin al'amura al-mazkuratu waɗanda aka faɗa, badarna ila taubati wal istighfari, wace sai mai wato gaugawa zuwa ga wato tuba da istighfari. Wato ma in ka faɗi ma to gaciyar kace insha Allahu, a matsayin muridi kenan. Idan ka ce insha Allahu kai mata togaciya kamar yadda ya faɗa a baya, to kuma sannan sai kai istighfari ka tuba. Wa hadha al-amr qad aghfalahu galibun nasi, wato mafi yawancin mutane sun rafkana ga barin wannan abu. Fa azallahumullahu, sai Allah ya kaskantar da shi wato da mutane saboda wannan. Fa inna man ajalla Allah ajallahu, dan duk wanda ya girmama Allah zai girmama Ubangiji. To ka gani in ka juya haka fa, wanda ya kawo wasa, ba za a ce wanda ya kaskanta Ubangiji ba, wanda ya kawo wasa ga halarar Ubangiji kuma Allah ya kaskanta shi. Shi yasa aka yanke zancen a nan. Unzurhu wa fihi, ya zo cikin sa, uiza alaina al-ahadul am min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an karɓi alƙawari gare mu daga annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah na tawahana bil halif bi ghairillahi, kada mu yi wasa ko mu ganganci da rantsuwa da wani Allah azza wa jalla. Unzur, ya zo cikin Jawahirul Ma'ani. Wala yuhibbul iksara min al halifi makhafatul wuqu'i fil hinsi. Wato ba a so a yawaita yin rantsuwa ba saboda tsoron fadawa cikin karya rantsuwa, a yi hinsi rantsuwa ta karye, to wannan nauyi ne a wuyan wato mutum. Wa yaqulu, yana faɗa yana cewa yambage lil insani, ya kamata ga mutum an yi awuda nafsahu, ya sabawa da kansa inda iradatihil alifa, wato lokacin da ya nufin zai rantsuwa, qaulahu ya ce insha Allah, ya ƙara da insha Allah. In ya ce wallahi sai ya ce insha Allah. Wa'afatan mahafata an ya aqidal yamina, wato dan kar ya je ya ƙulla rantsuwa fala ya birru, kuma ba zai wato warware, wato ba zai wato kwancewa kansa wato wannan rantsuwar ba, ba zai kuɓutar da wuyayensa ba. Waya hanisu, sai ya je ya hinsi ya karya rantsuwa, fala yukafir, kuma ya kasance ba zai kafara ba. Ba zai kafara ba. Intaha. Qala ta'ala, Allah subhanahu wata'ala ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, ay la taksiru minha, wato kar ku mayar da wato Ubangiji ya kasance shine abin da kuke gabatarwa, kuke kasawa ku sayar a wajen rantsuwa, saboda da ko rantse za a yadda a baku. To kar ku yi wannan. Sai ce la tuksiru min hali ajla an tusaddiqu, ai kar ku yawaita rantsuwar dan a gazgata ku. Ko mutane za su gazgata ka ko ba za su gaskata ka ba, to kada ka rantse. Zamani ne yanzu ya lalace. A zamanin da ba wai malamai ko almajirai, yan boko na zamanin da kawai, wani aka ce ka je ka ɗauko hirarsa ya taɓa cewa wallahi tallahi a hirarsa, wallahi za ka wahala, za ka wahala, ba za ka samu ba, saboda sun samu tarbiyya ta iyayensu sannan suka kai su makarantar boko. Ba kamar yanzu ba da ake kai yara tun suna shekara 3 makaranta, wasu can su rene su. To amma a 'yan boko na dama za ka ga rantsuwa ma ba ta yiwuwa, ba sa yi. To saboda haka nan sai ce wala tagfalan. To kuma Shehu Nazifi ce kada ka rabkana bi dhammil fa'i tagfulan ko tagfalan da fata an halli haka warware rantsuwar bi fatihil ha'i, ai adami in iqadi hakar ka wato ainihin ƙulla rantsuwar. In ka ƙulla ta yi maza ka warware ƙullin da kai mata da togaciya. Min awwalin nadiki billahi, tun sanda ka faɗi sunan Allah, aw fi asna'ihi yamini, ko kuma a tsakiyar rantsuwar, aw ba'da firagihi min ghairi faslin, ko kuma kana rantsewa kar ka tsaya ka raba ka ce insha Allah, to rantsuwa ta warwaru. Kama ya qa'u liman yaqulu, Lil khalifi, kamar wanda zai yake gaya wa wanda i rantsuwa, qul insha Allah, shi ma nan ba faslu ba ne. Mutum ya rantsi sai ka ce mace ne insha Allah, sai ya ce to insha Allah, to shi ma nan ba rabewa bace, ba faslu ba ne. Fa yusilun nidka biha, sai ya haɗar da zancen da ita a ƙiba firagihi, lokacin da ya ƙare rantsuwar, minal makhlufi alaihi, ga wanda iwa rantsuwar, min gaili faslin, ba tare da ya rabe zancensa ba, imtisalan li amri, wato dan bin umarninsa. Fa yanfa'uhu zalika, sai wannan ya amfanar da shi, sai ka taimake shi kenan. Bil mashi'ati, ce insha Allah wa nahwu, bi shar'in niyyati wal ittisali. Malamai suka ce da shar'in niyya da kuma haɗe zance. Wa fi jami'is sagir man halafa ala yamini fa qala insha Allah faqad istasna. Wanda irantsi da Allah sai kuma ya ce insha Allah, to yayi togo, rantsuwar ba za ta samu kafara ba. Wa alam, kai sani, annal istisna'a inda imamina Malik, wato rantsuwa nan ga Imamu Malik, to gaciya nan ga Imamu Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, wa an jami'il a'immata, da dukkanin shugabanni, wa arzahu waja'ala ala illiyina ma'awahu, amin. Inna ma yanfa'u bil halifi billahi, wato yana yin rantsuwa, wato abin da zai amfani ga wanda yi rantsuwa ga Allah, ko duna kaddalaqi wal itiqi, banda saki da kuma, wato wannan lafazin kamar na mutasar ne, banda saki banda yanci, ba a yi rantsuwa a cikin su. Idan mutum ya yi rantsuwa da saki ko kuma da me ake cewa yanci, to yanci ya yiwu, saki ya yiwu. Shine Imamu Maliku ya faɗa. Mutum ya ce wallahi tallahi na sake shi insha Allah, ta sauka. Kai kuma ba wannan na wallahi na saki, na yanta ka insha Allah, ai ban yanta ka ba insha Allah na ce, to Allah bai so ba. Ko to in ka ce insha Allah ma ba ta da amfani, bawanka ya zama ɗa. Eh, waɗannan biyun baya amfani ba, wato togo baya amfani. Sai ce yanda yake amfani banda saki banda kuma yanci. Wa fi Mukhtasar Khalil, ya zo cikin Mukhtasar Khalil radiyallahu anhu, walam yufid fi ghairi llahi kal istisna'i bi insha Allah, ya ce bai fa'idantar da rantsuwa ba da aka yi ta ba da Allah ba. Kamar ayi istisna'i, ayi togaciya wato da insha Allah, in qasadal istisna, in yayi nufin yayi togon, ka illa an yasha Allah, kamar ya ce in Allah ya so, au yuridu, ko Allah ya hukunta, au ya qadi alal azhari. Abu sa wato zance mafi bayyana. Wannan bai fa'idantar ba. Wa afada bika illa fil jami, amma a cikin dukkaninsu zai fa'idantar idan aka ce wato in ittasala, in ya sadar da rantsuwar da togaciyar, in ya ce illa an ya sha Allah, illa li'aridin, sai dai in wani abu ne ya bijiro, wana wal istisna, ya nufin yayi togaciyar, wa ƙasa da kuma ya nufi, ko wa ta'allaqa bihi, sai ya rataye da shi, wa in sirran, ko wani ɗaka bihi, kai ya furci da shi, wa in sirran, sai yayi togaciyar tunda a zuciyarsa yayi nufin ya ce insha Allah, wani abin ya bijiro ma, to ko a ɓoye ce insha Allah, shikenan rantsuwar ta saraya. Bi harakati lisani, ya motsa harshensa. Na'am. Na'am. Wa mahalli naf'ihi, amma mahallin da wato togaciya take masa amfani sirran, wato a ɓoye, idza lam yahlif fi haqqin wajaba alai, idan bai rantsuwa a cikin wani haƙƙi da ya wajaba a kansa ba, ya ce wa matarsa wallahi ba zan ƙara baki abinci ba, to me kenan yake nufi? Ba auren? Au sharɗin fi nikahi, ko kuma ya yi rantsuwa a cikin sharaɗi na cikin aure, ya ce to na yarda zan aure ki, amma ba zan dinga baki wurin kwana ba. Kaga sharaɗi ne.
Ko kuma ba zan dinga yi miki tufafin sawa ba. To duk wannan rantsuwa ba za ta yi aiki a ciki ba. Eh. Aw aqdi bai'in, ko kuma ƙulla ciniki. Wa illa, in ba haka ba, lam yanfa'ahu alal mu'tamad, ai wannan duk ba zai amfanar da shi ba. Li'annaha hina idhin alaniyatil mustahalafi la alaniyatil halif. Domin wannan abu sa niyyar wanda aka yi wa rantsuwar ne, ba niyyar wanda ya rantsuwar ba ne. Eh. Na'am. Wa fil asniya, ya zo cikin wato asniya, wa hiya wa in ta'addadat fil a'rifi ala wifaqi niyyatil mustahlif. Ko da yake ita rantsuwa ta yawaita a cikin wato al'adu da aka santa, to amma ana ƙulla ta ne a bisa wato niyyar wanda ya rantsuwa. Shi kuma wancan matarka, ɗanka da kake ciyarwa, abokin cinikinka, ina ruwansa da rantsuwarka? Shine ita rantsuwa wanda ita shi ake dubawa, kuma niyyarsa za a ɗora. To ka rantse, wallahi ke yanzu ba zan baki wurin kwana ba, to ita ina ruwanta? Ai haƙƙinta ne. Kai rantsuwa da ka rantse akan haƙƙinka kake rantsewa. Da ka rantse akan haƙƙinka, wallahi tunda muka yi auren nan sai na baki yarin daham kafin baki. To kaga ka dawo da rantsuwar jikinka, kuma dole ka bata. Amma ka ce ba za ka bata haƙƙinta ba, ba ruwan shari'a da wannan. Ya zo cikin jami'ar Sagir, yaminin ala niyyatil mustahlif, rantsuwa tana bisa niyyar wanda i rantsi. Wa fihi man halafa ala yamini sabrin, ya zo cikin sa wato wanda i rantsuwa a bisa wato rantsuwar ƙwace, yaqtadi biha malin imri'in, wato dan ya kwaci dukiyar wani musulmin, huwa fiha fajirun, to shi fajiri ne, laqiyallaha huwa alaihi gabzan, zai haɗu da Allah yana mai fushi da shi. Saboda me? Rantsuwa gamus ta dulmiya shi cikin wato zunubi. Wa fi muslimin an Abi Umamata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala, a cikin Muslimin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man iqtada haqqa imri'in, wanda duk ya karɓi haƙƙin wani mutum musulmi, bi yaminihi, da ƙarfin sa da rantsuwarsa ya ƙwace ta, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, Allah ya wajabta ma wuta, wa harrama alaihi aljannata, ya haramta ma aljanna. Faqala lahu rajulun, wato sai wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullahi, sai ya ce ya manzo Allah, ko da wani abu ne kankani. Qala, sai Annabi ya ce, wa in qadiban min araki, ko da danki ɗaya ne na asuwaki, ɗan haka da za a riƙe shi a hannu, itacen asuwaki ya ƙwata. Abinda mutane ba sa fahimta a nan, kuma tun a wancan zamanin, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shiryarwa da shi shine san zuciya kar a bauta masa. Rantsuwar da mutum yayi ya karɓi asuwakin nan, ita zai yi ya karɓi akawun guda, ko ya karɓi gida ko mota. Kuma bisa me? Dan ka bauta wa san ranka, ka ɗauko Allah ka rantse da shi, ka mai da Allah kaman kayan kasuwarka, ka sayar da shi ka karɓo abin duniya. Shine dalili da Annabi ya ce wa in qadiban min araki, ko da itacen asuwaki ka rantse dan ka raba mutum da shi, ko a kotu ko a gari. Eh, ka san abun ba naka ba ne, ka ce wallahi nawa ne, shi kuma yana jin ka ce wallahi nan sai ya baka. Sai Annabi ya ce Allah ya haramta wa mutum aljanna, ya kuma wajabta ma wuta. To kuma kai muridi, zancen fa an dawo wurin mu, ina halwa, ina riyala, ina zikiri? Ka rantse da wani Allah akan ƙarya. Wayannan hadisan ajiye su za a yi wuri ɗaya? Ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba. Hasali ma duk muridi buƙatar sa ya riski Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yayi ido biyu da shi a gidan duniya kafin ya mutu. In ya so in an je lahira ko a ina ma a saka shi, shi ya san ya tsira, sai dai ya ceci wani. To shine wato abin da ake nufi, kada mutane su ga ana ɗauka abu ƙanƙani a addini ana gina, a'a, dalilin abun san zuciya ka bi shine illar abu. Eh, da kayi ne dan ka ƙwaci haƙƙin wani ka kawo ka dawo wani, to ka fita daga bautar kanka. Ai kamar matar da aka ce ta kulla mage ta mutu bata bata abinci ba, an jefa ta a wuta. Wasu hatta malaman musulunci wasu sun ce dan me za a faɗi wannan, wannan ba hadisi ba ne.
Ai darajar ɗan adam da ƙimar ɗan adam, Allah ya jefa shi wuta kan kyanwa. Mutane ba su san ɗan adam bai da ƙima ba. Ƙimar ɗan adam daban, ɗan adam daban. Allah ne ya duba zuciyarta, me ya sa ta yi wannan? Tsabagen mugunta da kafirci da rashin imani ya sa ta yi wannan, shi kuma ya ƙona ta. To ina take da wata ƙima? Ita ta ƙera ta, ita ta halicce ta. Wannan hadisin gaskiya ne. Gaskiya ne, ɗan adam bai da wata ƙima sai ya so wa kansa ita. Eh, masu cakar a yanke hannun ɓarawo, ɗan adam na da ƙima, bai da ƙima. Wanda ya ce ba zai ba abin da Allah ya ce ba, bai da wata ƙima. Ɗan adam bai da wata ƙima. Ta kama ta ko kaza ce ka kulle ta don rashin tausayi, ba abu ne mai sauƙi Allah ya jefa mutum a wuta. Ba ka da wata ƙima. Kada mutum ya ruɗi da cewa yana da ƙima, sai mutum ya yi imani, ya yi musulunci kuma ya yi imani. Ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantu. Ba dama kana barin waɗannan abubuwan ƙwaya biyu, mutum zai iya shiga wuta. Ba wata ƙima da mutum da yake da ita banda ta imani da tausayi. Da ka rasa su baka da ƙima, za a iya jefa ka a kowace irin wuta ce. Allah ka sa mu dace. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mala ya addu'a.